Ku yi baya mana.
Ai ba kai mu na ɗauka ba kai ba ne mai kama, na ɗauka ce.
Tsira da amincin Allah Ƙara tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, sai mu ƙara godiya ga Allah da ya zagayo da mu wannan sallah ta fidda kai bayan sani cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce dukkan ayyukan ɗan adam nasa ne, amma azumi nawa ne, kuma ni zan sakawa duk wanda ya yi wannan ibada. Allah ya karɓi dukkan ibada.
Amin.
Allah ya sa mu cikin yantattun bayansa.
Amin.
Muna godewa Allah da ya horewa musulmi halin fitar da zakar da kai. Allah ya kawo masu rauni a cikin mu sauƙi, kuma ya ba mu ladan yin wannan ibada. Jama'a, muna ƙara jawo hankalin akan muhimmancin zaman lafiya.
Saurara kawai.
Amma kuma dukkan ɗan adam yana da girman da Allah ya bashi. Don haka mu ƙara horon jama'a akan bin dokokin Allah da lura da dokokin ƙasa da kiyaye su. Yin haka shi zai ba mu zaman lafiya da ci gaba. Mu ji tsoron Allah a zahirinmu da baɗininmu, mu kuma riƙe gaskiya da amana a dukkan ayyukanmu. Dangane da damunar bana, masu hasashen yanayi cewar za a samu ruwan sama mai yawa, amma a cikin gajeren lokaci. Muna ƙara kira ga jama'a da ci gaba da addu'o'i da kuma lura saboda neman tsari daga ambaliyar ruwa.
Saurara kai.
Allah ya tabbatar mana da damuna mai albarka. Da jami'an gona na gwamnati suke ba su, saboda waɗannan shawarwari an gina su akan ilimin kimiyya da tadabburi akan sunnonin Allah a bayan ƙasa. Tsayawa a kansu zai taimaka wa manoma wajen rage hasara da samun amfanin abin da suka shuka, insha Allah. Muna godewa mu'amala da miyagun ƙwayoyi da kuma haɗin kan jama'a da ba da goyon baya ga masarauta da malaman addini. Muna yi wa mai girma gwamna da dukkan jama'ar Kano murna da barka da sallah. Allah ya maimaita mana. Allah ya ba mu lafiya.
Da abokai, mune muku barka da sallah. Sarkin Musunusi, mune maka barka da sallah. Malaman Kanan mu, mune muku barka da sallah.